Assalamu alaikum jama'a, barkanku da kasancewa da ni Mustapha Muhammad Mustapha. Har yanzu dai muna cikin littafin mai suna Cutar da Kai, wanda Aisha A. Bagudu ta wallafa. Idan ba ku manta ba, mun tsaya inda a matuƙar gigice Kisna take kallonsa cikin tsananin tsoro da firgici. Ba ta yi tsammanin zai ɗaga niƙaf ɗinta ba. Ganin asirinta ya tono, ya sa ta rushe da matsanancin kuka, don ba ta san menene zai faru da ita ba idan Samir ko Madu suka ji, sannan ba ta san abin da za ta ce don kare kanta ba. Gaba ɗaya jikinta ya kama rawa kamar mazari. A zahiri yake iya hango tashin hankalin da ta shiga. Bata ce mashi komai ba illa ta durƙusa ƙasa bisa gwiwoyinta, don ta san na lahira sai ya fi ta jin daɗi a gurin su Samir. Idan suka ji abin da ta yi ƙoƙarin yi, sai sun ci ubanta. Haƙuri take son bashi, amma ta kasa magana. Ƙugunsa ya riƙe da hannu ɗaya na ci gaba da mata kallon mamaki, yayin da tawagar ta kowace ta shiga rawar jiki da neman hanyar gudu. Ya yi saurin kallonsa yana zare masa idanu ya ce, "Duk ku dawo nan, ke kuma Zinnira, hada ke aka sa hannu a wajen fitar Kisna a gidan nan bayan kin san komai?" Wallahi ya dakatar da ita da wata razananniyar tsawa da ta hargitsa 'ya'yan cikinta. "Yi min shiru, stupid, bana son jin komai daga bakinki. Na ɗauka kina da hankali, ashe ke ma all the same ne da ita." Nan Zinnira ta fara kuka kamar an ce uwarta da ubanta sun mutu. "Ke kuma ina ke shirin zuwa?" Ya tambaye ta yana tsare ta da idanun shi masu matuƙar firgitarwa. A rikice ta ce, "Gidan su Zinnira za mu." "Ko Zinnira, ki faɗa masa gidan ku zani." Wani gigitaccen mari ya yafa mata. Sai da jinta da ganinta ya tsaya na wani ɗan lokaci. "You are very stupid, ni zaki maƙarya? You better tell me where you are going to kafin na tattaka ki." Cikin muryar kuka ta ce, "Gurin Musa zani." "What?" Ya furta da ƙarfi, ƙirjinsa na lugudan bugawa. Take wata irin zufa ta fara tsatsufo masa a gaba ɗaya ilahirin jikinsa. Kamar an watsa mai ruwa, ya kamo lips ɗinsa na ƙasa yana cizawa da ƙarfi ko zai rage bugun da zuciyarsa take yi. Fuskar ta da ke tsiyayar ruwan hawaye ya ci gaba da kallo. Wannan wace irin masifa ce? Yaushe zukatansa zai huta da matsalolin Kisna? Shiru ya yi na tsawon mintuna yana tunani da kallon fuskarta, yayin da ƙawayenta kowace cikinta ya ɗori ruwa, jira suke ya gama da ita ya dawo kansu. Cikin haka sai ga Samir ya shigo da sauri don shirin zuwa buga wasa. Turusiyai yana kallon Muradi da ya tasa Kisna a gaba. Ta gefe guda ga su Zinnira sun haɗa uwar gumi. Kallo ɗaya masa ya fahimci yana cikin tsananin ɓacin rai, kuma ya san ko ya yi masa magana a lokacin da wuya ya bashi amsa. Don haka ya sa kai ya wuce cikin gida. Yadda Muradi ya ɗauke Kisna da mari, haka ya juya ya ɗauke sauran. Ya ce duk su cire niƙaf ɗin fuskar su. Tsaf ya gane sauran biyun Ummana da Sale ne, dama kuma ya lura suna da rawar kai har gara Zinnira ma. Ya ta sakiyarsa zuwa cikin gidan suna kuka suna roƙonsa. Banda Kisna da haushi ya tare ya mata yawa. Har saman ɗakin sai ya kai sa sumi-sumi suka shiga. Ita ko Kisna ta ƙi shiga. Ai ko ya cicciɓe ta ya shiga ɗaki da ita ya dire ta. "Maza ki kama kunnen ki kafin na yi miki ruwan kyankyasai." Take ta yi saurin kamawa, su ma sauran suka yi tun kafin ya waigo. Ya tsare Kisna da ido. "Kin san Allah, ko da wasa kika ƙara ambatan sunan yaron nan zan mugun baki mamaki. Kin san tun da kike wulakancin ki a cikin gidan nan ban taɓa sa hannuna a jikinki ba. Tsakanina da ke nasiha ne wallahi. Kar ki bari na nuna maki true color ɗina. Shekarunki 15 a duniya, amma har yanzu kina hauka. Yanzu haka shi yana can ya manta da ke a rayuwarsa. Mai kike son mai da rayuwarki? Yau shekara ɗaya ɗaya har 5 ana abu ɗaya. Wannan wani irin naci ne?" Faɗa sosai ya yi mata. Kisna banda kukan bakin ciki babu abin da take, tana jan kunne. Zama ya fasa zuwa inda za shi, dan tuni ya cire takalmin kafarsa da rigar jikinsa. Ya yi saura daga shi sai singlet da gajeren wando. Ya ja ƙaramin tebur ɗin glass da ke tsakiyar ɗaki, ya ɗaura kafafunsa ya fuskanci su Zinnira. "Ku kuma ƙananan 'yan iska har kun san ku yi wayan fitar da ita ko?" A tare suka girgiza masa kai, hawaye shaɓa-shaɓa a fuskar su, suna ba shi haƙuri. "You are very stupid da haƙurin da kuke bayarwa. Maza ku canza zuwa front job, marasa kamun kai kawai." Babu musu suka canza har da Kisna. "Don Allah kai haƙuri," in ji cewar Zinnira. "Shiru, ki abin da na ce." Samir ya gama shirinsa ya fito. Hala wannan uwar 'yan rigima ta yi halin nata. Ya yi shiru ya ƙi yin magana. "Ya za mu fita kuwa? Na ga ka cire kaya. Wallahi ina ganin ba za ni ko ina ba." Samir ya ce, "Shikenan, mu bari gobe kawai. Bari na je na faɗa wa Jahid." "Wai mai Kisna ta yi ne? Ka fa daina goya mata baya, ba ta da mutunci." Duk yadda Samir ya so jin abin da ta yi, ƙin faɗa ya yi. Muradi ya bala'in wahalar da su, jikinsu sai rawa yake, ko ina ciwo yake masu. Samir kuwa sai ƙara zugawa yake don ya san abin da ya sa Muradi yake punishing ɗin Kisna da ƙawayenta. Abu ne mai girma suka yi masa, don haka ya ɗauki belt ɗinsa ya shiga zabga masu ta ko'ina. Suna ihu suna sosa duk inda belt ɗin ya sauka, sannan ya ƙyale sai ya fita. Kai tsaye ɗakin Momi ya nufa, yana shiga ya ga abin mamaki.
Dan tarar da Momi ya yi kwance rashe-rashe a kan gado. Gazi kusa da ita ko wadataccen lumfashi ba ta saukewa. Ƙarasawa ya cikin sauri ya kai hannu wurin hancinta, ya ji babu lumfashi. Haka ma Zee, shi abin da ya ƙara ɗaga masa hankali, bai taɓa ganin Momi ta yi bacci bayan sallar la'asar ba. Da sauri ya juya ya bar ɗakin, jikinsa na rawa, ya yi hanyar sama. Tun daga saman step yake ihun kiran sunan Muradi cikin tsananin tashin hankali. "Ka zo, na shiga ɗakin Momi na gansu gaba ɗaya a kwance, kamar ba su motsi." Wata irin zabura Muradi ya miƙe tsaye, shi kuwa Samir tuni ya juya ya bar ɗakin da sauri. Kulle ƙofar Muradi ya bar wurin da sauri. Cikin ƙanƙanin lokaci aka kira Yaya Badamasi, nan ya tabbatar da suna raye. An yi masa amfani da maganin bacci mai ƙarfi ne. Nan da nan ya ce a haɗa masu kofi. Har Asabe da ke zaune a kicin tana bacci. A basu. Cikin ƙanƙanin lokaci aka haɗa aka basu. Sai dai basu dawo hayyacinsu ba. Muradi ya juya ya nufi ɗakin shi domin jikinsa ya bashi aikin su Kisna ne. Yarinya kamar aljana, ya tsura mata ido yana haɗiye wani ƙululun baƙin cikin da ya tsaya masa a maƙoshi. Kisna ta ɗan tsaya tare da buɗe idonta da yi mata nauyi ta ga shi ne. Wani sabon marayan kuka ta fashe da shi, tana shashsheƙa don ya tausaya masu, ƙawayenta na taya ta. Murya a shaƙe ya ce, "Duk ku biyo ni." Suka miƙe da ƙyar suna riƙe ƙafafu har ɗakin Momi. Nan take gabansa ya buga ganin an cika ɗakin har da Dadi. "Ku ne kuka ba wasu Momi maganin bacci?" Aiko gaba ɗaya suka yi tsuru-tsuru tare da nuna Kisna da ke tsaye. "Wallahi ita ce, ita ce ta sa mata, mu babu ruwanmu, mu dai ta ce mu taimaka mata. Ita kuma Zinnira wai son ka take, shine ta ce idan ta taimaka mata ta je wurin Musa, ita ma za ta taimaka mata. Ta haɗa ku aure," in ji cewar Sale. "Subhanallahi," Muradi ya furta, yana kallon su ɗaya bayan ɗaya. Takaicinsu bai bari ya bi ta kan maganarsu ba ya ce, "Ke, a ina kika samu maganin bacci? Gashi kin illata Momi da su Asabe." Yewa Kisna tambaya yana kallon ta. Cikin muryar kuka ta ce, "Wannan makira ce ta kawo min." Ta yi magana tana nuna Umma na da yatsa. Take jikin Umma na ya ɗauki rawa. Ta fashe da kuka ta ce, "Ai ke ce kika ce na tsaya tsaya." Ya dakatar da ita ta hanyar buga mata tsawa. "Mai yasa da ta ce ki kawo mata baki gaya ma ɗaya daga cikin ku ba? Kika biye mata? Sai na sa polis sun kama ku. Yau ke kuma kin ga rayuwarki ko? Kina cewa wata makira bayan ga ki katuwar makira. Dan har yanzu Momi bata motsa ba a sanadiyarki. Idan wani abu ya same ta sai kin ga yadda zamu yi da ke." Da kuka Kisna ta karasa inda Momi take kwance tana kuka. "Dan Allah Momi, ki tashi karki mutu. Wallahi ba zan sake ba, ina son ki. Ba na son ki mutu ki bar ni." Samir ya ca kuma wuyanta zai buga kanta da bango. Muradi ya yi saurin dakatar da shi dan ya san yana buga kanta ta tashi aiki. "Bar ta kawai Samir, dukanta ba zai sa mu huce bakin cikinta ba." Da ƙyar Muradi ya anshe ta daga hannun Samir, sannan ya kora su Zinnira zuwa gidajensu. Da ƙyar aka samu su Asabe da Zee suka farfaɗo a ranar, amma Mumi kam sai da aka danganta ta da asibiti. Da ƙyar aka samu ta dawo daidai. Lokacin da ta tashi ta ji abin da Kisna ta yi, sai ta rushe da kuka. "Wayyo Allah, Kisna zaki kashe ni, wannan wace irin yarinya ce? Wallahi da na san irin Kisna zan haifa, da na cire cikinta a lokacin." Kuka take sosai tana zuba surutai. Yaranta suka zagaye ta suna share mata hawaye. "Wallahi Momi, ko nan gaba Kisna ta baki abu karki ci, dan za ta iya kashe ki," in ji cewar Madu. Tun daga ranar Dadi bai sake samun sukuni ko walwala ba. Haka ita ma Momi, yayin da Dadi ke mamakin naci irin na Kisna, yasa aka kira mashi ita tana zaune a gabansa. Idanunta na kallon tiles ɗin ɗakin. Sakina ya kira complete name ɗinta, ta ɗaga kai da ƙyar tana kallonsa. "Kina buƙatar rayukan muku?" Ta girgiza kai alamun a'a. "To me yasa kike ɗaga mana hankali da dagula mana lissafi? Kin fi son yaron nan akan rayuwa da mu ko?" Ta sake girgiza kai. "Kar ki ce a'a, kin fi son shi mana, tunda kin fi jin maganarsa akan tamu." Sosai ya dinga yi mata faɗa da nasiha, daga ƙarshe ya sallame ta. Da fari Dadi ƙanwarsa Hajiya Umma ya soma tunanin ya samu da maganar Kisna. Bayan kwana 2 da faruwar lamarin, ya shirya direban sai ya kai shi gidan, inda ya iske ta tare da mijinta da yake weekend ne. Suka gaisa a mutunce. Alhaji Tijjani Muhammad Adam ya miƙe don ba su wuri ya koma can nesa kaɗan da su ya zauna yana duba magazin. Hajiya Umma ta sa aka kawo ma Dadi ruwa da lemu Chapman mai sanyi aka ajiye a gabansa. Dadi ya lumfasa sannan ya fara magana a tsanake. "Umma, na zo ne akan iftila'in da ya same mu gaba ɗaya." Jiki a sanyaye ta ce, "Allah ya kyauta ya shirya mana Kisna. Ko ni abin ya dame ni. Addu'a dai za mu ci gaba da yi." "Haka ne, muna kan yin ta. Na daɗe ina tunanin yadda zan shawo kan matsalar da ke faruwa da Kisna. Sai gashi ɗana Nazir suna daga cikin wanda suka nuna suna son Kisna. Abin ya yi min daɗi ƙwarai da gaske. Yanzu dai a taƙaice, na zo ne na shaida maki idan da gaske yake faɗa wa mahaifinsa. A zo neman aurenta, bana buƙatan komai nashi sai sadaki. Kai, sadakin ma zan biya." Cikin tsananin firgici da tsinkewar zuciya, ya juyo ya fuskanci inda suke, dan duk yana jin maganar su. Cikin tsima da karkarwa ya miƙe tsaye, yana naɗa jaridar hannunsa. Ya soma takowa a hankali tare da murtuka fuska ya ce, Ka yi haƙuri Alhaji Rilwan, ɗana Nazir ba zai auri wannan yarinyar ba. Sai lokacin hankalin Hajiya Umma ya kai gare shi ta ce, saboda me zaka faɗi wannan kalmar kuma a gaban ɗan uwana? Kana son ɓata mana zumunci ne? Bayan ka san kusan auren da ake yi a familin ɗinmu ne, gashi da alamun Nazir ɗin yana son ta. Dan ya faɗa man da bakinsa kuma na ji daɗin hakan. Jira nake Kisna ta ɗan ƙara a yi maganar aure shine zaka. Nazir ɗanki ne ko nawa? Ya katse ta ta hanyar faɗar hakan. Ta yi shiru tana dubansa kamar yadda Daɗi yake kallonsa. Cike da mamakinsa tun da shi ɗin ma kusan ɗan uwa ne, kakanninsu uwa ɗaya uba ɗaya ne. Jiki a sanyaye ta ce, ɗanka ne. Alhamdulillahi da kika ce ɗana ne. To na daɗe da samar masa matar da zai aura. Ni ma lokaci kawai nake jira. Da ina da wani ɗan sai ya aure ta, amma kin ga shi kaɗai gare ni. Allah ya yi mata zaɓi mafi alkhairi. Juya maganarsa take a zuciyarta ta ji wani abu ya tsaya mata a rai. Ta tsaya sosai ta yi masa duban tsanake sannan ta ce, mai yasa tun can baka shaida mana ba sai yanzu da ka ga yaya ya zo da buƙatarsa? Sannan zaka ce ga zance ga magana. Babu wani gazance ga magana, na yi hakan ne saboda ɗana ne. Idan lokaci ya yi za ki sani. Dole raina ya mugun ɓaci, ta soma magana cikin ɗaga murya da zafin zuciya. Nan suka shiga faɗa wa juna magana. Ganin rayuka zai ɓace a banza kuma ba a samu biyan buƙata ba, ya sa Daɗi ya sauke nauyayyen azar zuciya ya ce, Alhaji Tijjani ka zauna, duk abin bai kai na tashin hankali ba. Ɗadi kamar yadda ka faɗa ɗanka ne, kuma insha Allahu ba za a sake magana a kan shi ba. Kuskure na ne, sai dai na ɗauka a halin da nake ciki kana ɗaya daga cikin mutanen da za su rufa min asiri, su tallafa wa rayuwata. Amma babu komai, Allah zai nuna man yadda zan yi. Dadi na kan faɗin haka ya miƙe tsaye cikin sanyin jiki, ya yi wa Hajiya Umma sallama ya wuce. Alhaji Tijjani ya taɓa baki ya zauna saman kujera, ya ci gaba da magana. Ina, wallahi ba za ta sabu ba. Gaskiya ban ji daɗin abin da kai ba. Ai ba kai kaɗai ka haifi Nazir ba. Muddin dai kin san ɗana ne Nazir ba shege kika yi ba. Na gama magana, babu batun aure tsakaninsa da wannan yarinyar mara jin magana. Yarinyar da ko aure aka yi sai ta gudu ta je wajen saurayi ke so. Ke yanzu kin ga dacewarsa don Allah? Duk mutumin da ya san ciwon kansa ba zai so ma a san auren wannan yarinyar ba. Shi kuma zai zo ya same ni sai na ci mutuncinsa. Idan na sake jin labarin ya je gidan da sunan zance, zai ga abin da zan masa. Allah ya nuna masa yadda zai yi aurar da ita. Amma muddin ina raye, Nazir ba zai aure ta ba. Amma ka cika butul wallahi, ba ya kamata ka yi wa haka ba. Mutumin da dakata gori zaki min komi, shi ɗin ma sai a yi maka. Faɗa sosai suka yi sannan ya fice daga gidan. A kasalance ta koma ɗakinta ta kwanta don ta samu zuciyarta da gangar jikinta su samu natsuwa. Daga gidan Hajiya Umma ya wuce gidan Abubakar Tafida. Shi ma da same thing ya iske. Abin da ya faru a gidan Alhaji Muhammad Tijjani Adam shi ya sake faruwa. Jiki a sanye Alhaji ya dawo gida tare da ciwon kai. Ya ji kamar ya kuka, da ƙyar ya fito daga cikin motarsa yana tafiya babu laka. Da sauri Muradi da ya shigo domin ganin mashigowar motarsa ya biyo bayansa har ya kai ɗaki. Lafiya Daɗi? Ya faɗa sadda yake fuskantar shi. Sai ya ga kamar idanun shi yayi ja, tamkar garwashin wuta. Babu komi ɗana, kaina ne yayi dum. Muradi bai sake magana ba, amma ya mika masa dukkan attention ɗinsa. Yana buƙatar ƙarin bayani saboda zuciyarsa bata yadda ciwon kai ke damunsa ba. Da ƙyar ya buɗe bakinsa ganin Daɗi ba shi da niyyar cewa komai. Dadi, na san ni ɗin ɗan riƙo ne a wajenka, sai dai ban taɓa jin ka a matsayin mariƙina ba. Ina jin ka ne tamkar uban da ya kawo ni duniya. Dadi, baka taɓa ɓoye min komai ba. Duk damuwarka na sani tun a can baya. A dalilin soyayya da yadda ta sa damuwarka ta zama tawa, saboda ka cancanta, kai ɗin nagartaccen mutum ne. Ka cancanta a shiga cikin lamarin damuwarka. Don Allah ka yi haƙuri Daɗi, ka faɗa min damuwarka. Ya ƙarasa maganar cike da tausayawa. Dadi ya lumfasa sannan ya fara magana cikin tsananin tashin hankali. Damuwa ta bata wuce akan Kisna ba. Nan take Dadi ya warware masa komai. Labarin da ya tsima zuciyar Muradi saboda tsananin tausayin Dadi ya sake kama shi. Har kuka Muradi yayi yana kallonsa cike da tausayawa. Tausayinsa ya mamaye zuciyarsa. Ya ji tozarcin da aka yi masa ya yi yawa. Dadi bai cancanci haka daga 'yan uwa da abokan arziki ba. Ya cancanci su ji tausayinsa, su ƙaunaci buƙatarsa. Hannunsa ya kamo ya zaunar da shi akan kujera. Ya je ya buɗe firij ya ɗauko masa lemu mai sanyi, ya tsiyaya masa a kwaf ya bashi. Dadi ya amsa ya riƙe kawai yana nazarin rayuwa ba tare da ya sha ba. Abin da ba zai taɓa yi wa Abubakar Tafida da Tijjani ba a rayuwarsa, shi suka yi masa. Sun nuna masa iyakarsa, sannan sun fahimtar da shi kowa kansa ya sani. Idanun shi suka sake rikidewa suka yi jawur. Muradi ya kwantar da kai ya fara magana cikin sanyin lafazi. Dadi, ka sanya wa zuciyarka haƙuri. Duk abin da ya faru da bawa a rayuwarsa, da sanin Ubangijinsa, tun daga haihuwa har zuwa mutuwarsa, a tsare yake, a rubuce yake a allon lauhin mahfuz.
Bawa bai isa ya tsara wa kansa rayuwa ba, iyakacinsa bin umarnin duk inda aka kai shi, da rungumar komai aka jefa masa da hannu biyu biyu. Hakika Ubangiji na jaraba bayansa mafi soyuwa a wurinsa ta fannoni daban-daban, kuma yana murna da masu godiya a duk halin da suka kasance da rungumar kowace ƙaddara. Allah yana son bayansa masu tawakkali da haƙuri, domin har yana faɗa a cikin Alƙur'ani mai tsarki cewa inna Allaha mahas sabirin, wato lallai yana tare da masu haƙuri. Don haka ka ƙara haƙuri, Allah na tare da kai. Ka manta da damuwar da suka kutsa maka, don zai iya cutar da kai. Baka isa ka ɗauke wa Kisna rayuwar da take ba, sai Allah. Ka ci gaba da yi mata addu'a kana mai yaƙinin Ubangijinmu na jin ƙai, kuma ba zai wofintar da lamarinka ba. Ka yi haƙuri babana, Allah zai ba wa Kisna mijin da ya fi Abubakar Nazir da Taufik. Ina son ganin ka kamar da, hakan zai mana daɗi. Tun daga lokacin da abubuwa suke ta faruwa, bana bacci daɗi. Kullum cikin addu'a nake wa Kisna a duk sallata. Allah ya zama gatanmu ya yaye mana gaba ɗaya. Ya ƙarasa maganar yana mai ɗaura kanshi akan cinyar Daɗi, yana tsiyayyar hawaye. Tun da ya fara magana Daɗi ya tsura masa ido. Cikin matuƙar yabawar harshensa da dogon tunani da jinjina fikirarsa, ya iya tsara lafazi mai sanyi da kwantar da hankali. Ko shakka babu maganganunsa sun shige sa, sun zanna masa a inda ba za su goge ba, domin duka gaskiya ya faɗa masa. Don haka ya ja doguwar ajiyar zuciya har da lumfashinsa, sannan ya ajiye kwaf ɗin hannunsa da yake ta faman juyawa a kan sumar Muradi tare da tsura masa ido. Hakika ɗana, ina alfahari da samunka a matsayin ɗana, na gode Allah. Kai ma na gode maka, insha Allahu zan yi iyakar ƙoƙarina. Na manta komai, zan yi amfani da duk abin da ka faɗa. Na gode, Allah ya maka albarka. Cikin murna da jin daɗi Muradi ya goge hawayensa, ya ɗago ya ce, amma Daɗi. Shiru suka yi, Daɗi na kallonsa yana ji tamkar ya nemi alfarmar auren Kisna a gurinsa, sai dai ya san da ƙyar Momi za ta yarda, tunda ta nuna masa a fuskansa da kalamansa ba za ta yadda ba. Ya je ya nemi cikin danginsa ya bawa. Ya aka yi Daɗi, akwai abin da kake son cewa? Kawai ina neman wanda zan bawa auren Kisna ne. Sam zuciyata ta fi buƙatar na aurar da ita. Ka je ka yi tunanin wanda za a bawa ita, ko a cikin abokanka wanda ya yarda ka sanar min. No Daɗi, zan dai yi tunanin mafita. Shikenan, sai na ji daga gare ka. Ya miƙe ya fita ya bar Daɗi zaune yana tunanin rayuwa. Daren san Muradi ya kasa bacci, sai juyi yake yana tunanin hanyar da zai kawo wa Daɗi sauƙi a cikin lamarinsa. Har gari ya waye bai samu mafita ba, don haka ya shirya ya fita ya tafi gidan sa Anti Ummi. A gajiye ya shigo falonta, yana shigowa ya zube akan kujera. Ya cire hular da ke kan shi ya ajiye a gefensa, ya ɗaura hannunsa a daidai mararsa, yana shafawa a hankali, yana fitar da iska. Kusan minti 10 yana rigingine a zaune, sannan ya zaro wayarsa a daidai lokacin Anti Ummi ta fito. Tana tari tana cewa, a'a Muradi ne da safiyar nan? Ni ne, lafiya me ke damunki? Wallahi mura ce ga ta nan ta min mugun kamu. Ya gida, ya su Momi da Daɗi? Kalau kalau kowa yake. Ya wannan marajin maganar? Saboda ita ma na zo, Daɗi ya ce a bincika ko cikin abokaina idan da mai son aurenta. Ni wallahi kunya nake ji kamar tallata fa za a yi. To me za a yi da ya wuce haka? Ka tallata masa ita kawai, mai son arha ya kwashe. Take ya haɗa rai. Ke da na zo neman shawara wajen ki shine zaki ɓata min rai? To me zan ce? Ni bari in kira maka auta ku gaisa. Kar ki soma wallahi, dan ko kallon arziki ba za ta samu ba. Yarinyar nan fa tana bala'in son ka. Yana jin ta je mata banza tamkar bai ji ta ba. Kana ji na fa ina magana. Me kika ce? Na ce auta na bala'in. Shekaran jiya wasu 'yan uwar hajiyarsu suka zo su biyu, suna nan masu kama da juna. Wai ɗaya yana son ta. Sun zo, ka san me ta ce? Yayi mata banza, ta san yana jin ta. Don haka ta ci gaba. Wai ce masa ta yi ita tana da miji. Wai har da cewa idan wanda za ta aura ya kama su sai sun gane ba su da wayo. Nayi nayi ta kula su, ta ce wallahi tallahi ba za ta kula su ba. Ita Aliyu take so. Na faɗa maka babu wanda zai sace zuciyarta. Ta kai take so, kar ta ƙara ganin kafafunsa a gidan nan. Shege yarinya ba ta da kunya, ta iya faɗa maki ne take so. Yayi maganar yana jan tsaki. Ikon Allah, me ta yi? Daga ta ce tana son ka sai zagi. Me zan ce? Da ma ta kama kanta, dan babu abin da zan yi da wata soyayya. Yanzu ban tashi aure ba, ba zan ɓata wa 'yar kowa time ba. Idan na tashi aure zan duba daidai da rayuwata. Daga yau ki bata shawara ta dinga kula masu santa. Aliyu ba shi da niyyar aure a shekaru 3 masu zuwa. Amma tana son ka, to ni ba na son ta. To shi kenan, mai da wukar. Sai dai ba zan iya faɗa mata ba da kaina. Ta je ta haɗe zuciya ta mutu. Kin ga mai abin da ya kawo mu, sun daɗe suna neman mafita. A ƙarshe dai ya ce zai maki Kisna registration ta yi WAEC kafin a san abin yi. Sannan suka ci gaba da tattaunawa kafin daga bisani suka yi sallama ya je gida. Ya faɗa wa Daɗi shawararsa.
Ƙin yadda ya yi, da ƙyar ya shawo kansa ya amince.